Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin rayuwar Zainab kashi na 15. Tafiya Hamisu ke yi da Zainab saɓe a hannunsa, rayuwar tashi ba wuya ba daɗi, domin kuwa sam ya rasa menene yake damunsa. Ya fara nisa da gari amma bai yi dab da fita titi ba. Suna a cikin wannan tafiyar ne? Zainab da ke goye a kafaɗar abban nata ya mata bambu, ta ce, "Baba, zan yi fitsari." "To Zainab, fitsari zaki yi? Gashi kuma babu ruwan da zan yi miki tsarki a nan. Amma kin ga, duk da haka zo ki yi abinki, idan mun ƙarasa titi na siya ruwan, ko da na leda ne sai na yi miki tsarki." Hamisu ya ƙarasa zancen yana sauko da Zainab ɗin ƙasa, ya koma gefen hanya da ita, sannan ya dukar da ita domin ta yi fitsarin. Minti kamar ɗaya ya ga Zainab ɗin bata taso daga dukawar fitsarin ba, ya ce, "‘Yar baba, zizin babanta, har yanzu duk fitsarin ne?" A cikin muryar Zainab ta yarinta, ta ce, "Abba, kashi ne ya taho, yi haƙuri kar ka min duka, mama ma duka na take ko a na yi." Yarinyar ta ƙarasa zancen idonta da hawayen tsoro da fargaba, gani take cewa kamar shi ma abban nata dukanta zai yi kamar yadda Larai ke cin ubanta, ko da a ta yi kashin ba a ƙasa ba. Idan sau 100 za ta yi kashi, to sai Larai ta mata dukan tsiya sau 100. Sannan wani lokaci ma ba a wanke mata kashin, haka nan ake barinta da shi a jikinta, ƙudaje na binta. Wannan dalilin ne yasa ta tsorata da kashin da dama shi take ji ba fitsarin ba, ya kubce mata a yanzu. Cikin tausayin Zainab da sonta da mahaifinta ke yi, ganin ƙwalla da tsoro a fuskar ta ƙarara, ya ce, "Kashi kuma Zainabu na? To kin ga ba komai, ki ƙarasa zan samu wani ɗan haki sai na shafe miki. Idan muka fita a titi, zan karɓi ruwa sai na wanke miki, kin ji ‘yar baba? Ba laifi kika yi min ba, kin ji? Ai uzuri irin wannan idan har ya kama, dole sai an yi shi ko babba ko yaro." A haka dai har ya samu ta gama kashin, ya saka ciyawa da yake lokacin damuna ne suke a cikinsa. Ya goge mata jikinta, sannan ya saka mata wando suka kama hanyarsu. Su Bahago da hangen namiji a nesa goye da yarinya suka tabbatar da cewa haƙarsu lallai ta cimma ruwa. Bai fi mintuna 5 da fara tafiyar Hamisu da Zainab a bayansa ba, kwatsam sai duka ya ji a gefen kansa. Wata azaba na bin ilahirin kansa da a yanzu har wani juyawa yake. Duk da halin azabar da Hamisu ya ji da bai san daga ina take saukar masa ba, bai sa ya saki Zainab da ke a bayansa ba. A hankali ya ajiye ta a ƙasa, sannan ya juya bayansa. Kwatsam idanunsa suka yi arba da zaratan maza su su biyar, kowannensu sai ƙofa yake yana sauke wani numfashin rashin tausayi da imani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Hamisu ya dinga maimaitawa a cikin zuciyarsa da zahiri. Gashi ya kawo gabar da ba mutane sosai a ɗan wurin, sannan gashi dama ba hanyar ababen hawa ba ne. Masu tafiyar ƙasa ne kawai suke bin hanyar, shi ma ba sosai ba zuwa ƙauyukan da ke kusa da garin, zuwa cikin garin ko wasu ƙauyukan. Ga shukar da ta yi ma wurin lif ta masara da ke gefen hanya. Dubawa Hamisu ya yi, ya ga tabbas ba shi da wani wanda zai taimake shi a wurin face Allah, wanda wannan dalilin ne sa ya fara neman taimako a wurin Allah a zuciyarsa. Gashi daga shi sai Zainab da wannan mutanen da bai san ko su waye ba, sannan bai san dalilinsu na binsa da wannan mummunar manufar ba, amma ko shakka baya yi a ransa ya san tabbas zuwan wannan mutanen na da alaƙa da wannan zinarin da ke a jikinsa. Amma abu na farko da wata zuciyar ta fara tambayarsa shine, to waye ma ya san da zinariyar a jikinka da har zai cillo maka wannan mutanen? Yana a cikin wannan tunanin ne, wata zuciyar tana shirin ba ma zuciyar da ta yi masa wannan tambayar amsa. Bahago ya katse masa tunani da cewa a cikin muryarsa ta bugaggun 'yan maye a lokacin da suka bugu. Ya ce, "Kaga, gaggauta ba mu abin da ke cikin aljihunka, shi kawai muke da buƙata. Idan kuma ka sake ka yi min musu, to tabbas za ka fige kazar wahalar da zan yanka ma a yanzu, ko kuma uwarka ta shirya sabuwar haihuwa a yanzu, ita kuma a lahira, tabbas kuwa za ta samu new members. Kai da wannan yarinyar, don haka shawara na a wurinka, domin hukuncin yi ma Bahago taurin kai shine baƙuntar lahira. Kar ka sake ka jawa kanka mutuwa, kai da wannan yarinyar taka." Bahago ya ƙarasa zancen kamar zai faɗi, Sai layi yake a cikin muryarsa ta iyayen daba. Gaban Hamisu ne ya tsananta bugawa, zuciyarsa tamkar za ta faso ƙirjinsa ta fito waje, da jin abubuwan da Bahago ke faɗa a cikin majiyar sautinsa da kansa ya kasa ɗauka. Amma a haka ya jajirce, ya dinga ambaton Allah a ransa, sannan ya buɗe baki ya ce, ba ku da alaƙa da wani abu da yake a cikin aljihuna, saboda halak ɗina ne ba naku ba, sannan babu wata rayuwa da ta isa ta saka wata rayuwar a azaba ko raba ta da ranta, face da yarda da izinin Allah. Don haka ku ba ku isa ku yi mini komai ba, face abin da Allah ya tsara ma rayuwata da wannan yarinyar. Ba zan kuma ba da abin da ke aljihun nawa ba. Mu zuba ni da ku mu ga wanda zai kwashe, domin idan har kuka ga na ba ku wannan abin, to ba na a hayyacina, ko kuma kun yi nasarar kashe ni, domin hakkina ne ba naku ba, sannan sai Allah ya saka min hakkina ya fita a wurinku da wanda suka turo ku a wurina. Tun kafin Hamisun ya ƙarasa zancen, Bahago ya fara kiran sunan yaran nasa, cewa ba girma ga damisa ba, Mankas, yaron manya, Isa Dungu, Kurgu, ku afka masa. Nan take kuwa suka fara kai masa duka, wasu da makami, wasu da hannu suka rufa masa baya, wanda shi ma ya ja Zainab a gefe, sai kuka take ya dinga ramawa daidai abin da zai iya. Nan take kafin wani lokaci duk sun fitar masa da jini a jiki, sun fasa masa kai. Ƙarfinsa har ya fara ƙarewa, suna kiciniyar ciro abin da suke ji a aljihun nasa, wanda su ma kansu duk sun jigata, kasancewar Hamisu ba ragon namiji ba ne. Yana mayar musu da martani duk da Bahaushe ya ce, taron yawa ya fi taron ƙarfi. Sannan su kuma dama ba a wani cikin ƙarfi da hayyacinsu suke ba, domin duk a buge suke. A cikin wannan halin kuwa har suka sami nasarar ƙwato ledar a jikinsa, yana ja suna ja har suka ƙwace ƙaramar zinarin. Cike da ƙarfin hali Hamisu ya tura babbar zinarin a aljihunsa, sannan suka ci gaba da rigima a galabaice. Shi yana ƙoƙarin karɓo wannan ƙaramin zinarin, su ma suna ƙoƙarin sake karɓo sauran babban da ke a aljihunsa. A haka dai Hamisu ya yanke shawarar gudu, ko da Allah zai sa ya sami wanda zai taimaka masa, ya tsira da wannan zinarin a jikinsa, wanda ya kasance kuma shine babban da aka yi ma kuɗin naira biliyan 35, wanda su kansu duk sun jigata, kasancewar ma da ba a bige suke ba, da tuni sun hallaka Hamisu. Yana samu suka faɗi ƙasa warwas, aiko ya ɗauki Zainab ya fara gudun ceton ransu, wanda da ƙyar yake gudun, gashi ɗauke da yarinya a bayansa tana kuka, kansa duk a farfashe jini ya wanke masa fuska har ya ɗan fara yin nisa da su. Da ƙyar a cikin azaba Bahago ya ce da su Mankas da su tashi su bi bayansa, su tabbatar sun karɓi wannan babban zinarin. A haka suka tashi suna layi suka bi bayansa. Hamisu na cikin gudu da Zainab a bayansa, wahala da buguwa da gajiya sun riga da sun ci ƙarfinsa. Ya kuwa zube a ƙasa warwas sai aman jini yake. Zainab kuwa sai kuka take tana kiran Abba! Shi kuwa yana neman taimako a wurin Allah, kar wannan azzaluman su yi nasara, su cin masa su karɓe abin da ba halak ɗinsu ba. Gashi ƙarfinsa ya riga ya gama ƙarewa, ga aman jinin da yake na bugun da ƙurgu ya yi masa da kokara a ƙirjinsa. Yana a cikin wannan halin ne kafin su Bahago su gan shi su ƙarasa shi. Allah ya kawo wani bawan Allah wanda ba kowa ba ne face Alhaji Labaran. Yana tafiyarsa ya fito daga cikin garinsu, shi ma zai nufi titi domin hawa mota ya ƙarasa gida. A cikin tashin hankali ko ya tsaya cis ganin mutum kwance a gabansa a cikin jini, sannan yana aman jini, ga kuma yarinya a gefensa tana kuka. Cike da hanzari idon shi na kawo ruwa, ya ƙarasa ya tallabo Hamisu a jikinsa, yana tambayar me ya same shi a kiɗime. Da ƙyar Hamisu ya buɗe baki cikin wahala, ya ce, bawan Allah, ka taimaka mini ka riƙa min wannan yarinyar, ka ɗauke ta ku bar wurin nan, saboda Allah za ka taimaka mini. Wanda suke bi na idan har suka yi nasarar samuna, na san daga ni har ‘yata ba za su bar mu da rai ba. Sannan ba na so su same ka a nan tare da ni, ka jefa kanka a cikin damuwar da babu kai a cikinta. Suna bi na ne su raba ruhi da gangar jikina, domin karɓe mini abin da yake halak ɗina ne ba nasu ba. Sun yi nasarar ƙwace ƙaramar daga ciki, zinari ne na maƙudan kuɗaɗe. Don Allah ka karɓe shi a hannunka, sannan ka riƙe min yarinyar nan amana. ‘Yata ce, Zainab ne sunanta.
Ina roƙonka da ka kula da ita tamkar yadda za ka kula da ‘'ya'yan cikinka, ka ba ta ilimi da tarbiyya, sannan na baka wannan zinarin halak malak, don Allah ka karɓa ka tashi ka gudu da yarinyar nan, kar su ƙaraso su kashe ta. To jama'ar Mutta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.